أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Fahimci Addini. Shirin da gidan TV da rediyo na Salinga Online suke kawo muku, wanda ni Mariya Alhassan Adam nake shiryawa kuma na gabatar. Maudu'inmu na yau shine at-tahara. A tare da ni akwai Malam Abdulmuttalib Musa, wanda aka fi sani da Abu Yazid. Kuma za mu saurari tarihin malam a taƙaice. Malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdulmuttalib Musa Koko, wanda aka fi sani da Abu Yazid Al-Khair. Ni haifaffen garin Kaduna ne, a unguwar da ake kira da Makera. Sannan kuma a nan aka haife ni, na tashi ne wayo a unguwar da ake kira unguwar Sanda, can wuraren Sabon Tasha. Sakamakon ababen da suka faru na farko a garin Kaduna na faɗe-faɗe, muka dawo Rigasa. Yanzu haka ina zaune a cikin garin Kaduna, a garin Rigasa, wani unguwa da ake kira da Tudun Barde. Sannan ni an haife ni ne a abin da ya shafi a wannan wuri kamar yadda na gaya. Sannan yanzu haka a taƙaice kenan ina da aure, kuma ina da mata guda ɗaya, ina da 'ya'ya guda biyar. Sannan ni malamin makaranta ne, kuma ina harka na nishaɗin da'awa. Sannan kuma a taƙaice har yanzu ban gushe ba a ɗalibi. Na yi abin da ya shafi karatu na primary, na secondary, da kuma ɓangaren boko kenan. Sannan a yanzu haka ina karatu a ƙarƙashin jami'a na Open University, a ƙarƙashin abin da ya shafi ilimi na kwamfuta. Sannan alhamdulillahi, muna gode ma Allah. Wannan shine dai a taƙaice, insha Allah ta'ala.
To, masha Allah, malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Malam, za mu shiga cikin maudu'in mu gadan-gadan.
Na'am.
Menene tsarki a al'adance da kuma a shari'ance?
Na'am. Tsarki a al'adance, in muka ce a al'adance, to zai kasu kashi uku. Akwai al'ada, kowace abin da ya shafi al'umma ko ƙabila ko jama'a suna da kalan nasu al'ada, kuma suna da kalan nasu tsarki. A al'adar mu, in an ce tsarki shine wani najasa a wanke shi, ko kuma mutumin da ya kasance ya yi bawali ko bayan gida ya wanke shi, ko wani ƙazanta ya wanke shi, duk a ƙasar Hausa akan ce wannan an yi tsarki. Amma yawancin aka ce wane baya da tsarki ko wance ba ta da tsarki, yakan ɗau ma'ana biyu: tsarki na rashin musulunci ko tsarki na rashin abin da ya shafi tsarki na musulunci, watan janaba kenan, ko al'ada ko jinin biki. To in aka ce tsarki kuma a harshe Balaraben, tsarki shine ana nufin tsafta, watan annazaha, shine ya zama an tsaftatu daga wani abin da yake najasa ko makamancinsa. Sannan a shari'ar musulunci ko kuma a shari'ar musulunci tsarki ya kasu kashi biyu. Akwai tsarki wanda yake hissi, akwai tsarki ma'anawi. Tsarki hissi shine wanda za mu yi batu akai. Tsarki ma'anawi kuma wanda shine abin da ya shafi tsarkin zuciya, wato imani da Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan ababen da suke da alaƙa da Allah na littafansa da manzanni da mala'iku da labarai na kiyama da kabari da sauran ababe makamantan wannan. Wanda wannan tsarkin in ba a same shi ba, ba ma a zuwa wancan maganan tsarkin wanda za mu shige shi kai tsaye insha Allah ta'ala.
To malam, ai mana bayani game da tsarki a shari'ance.
Na'am. Tsarki a shari'ance akwai abin da suke ce mishi taharatu hadathin, akwai taharatu khabathin, wato tsarkin nau'i biyu ne. Akwai na hadathi wanda yake fitowa daga jikin mutum, akwai na khabathi wanda da wanda yake fitowa daga jikin mutum da wanda kuma yake samun mutum nasa ne yayi, daga baya ya sami jikinsa, kamar ya bawwali a wani wuri, sai daga baya wani abu ya sabbaba bawwalin ya zo ya samu tufafinsa, ko kuma sanda yake ya samu tufafinsa, sannan kuma waninsa ne yayi ya samu tufafin nasa, duka wannan ana kiran shi da abin da ya shafi tahara na khabathi. Wato dukkan su wa'annan nau'uka ne na tsarki wanda duka ana buƙatar musulmi a lokacin da zai yi ibada ya kasance cikin wannan tsarki. Ko ma ba ibada zai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sunantar mana da yin wanka, ko da mutum duk ƙazantansa da ranar Juma'a ya kasance ya yi tsarki. Alhamdulillahi ala ni'matil Islam, mun gode Allah akan ni'imar musulunci. Wannan shine a taƙaice.
To malam, wannan tsarki na a shari'ance da me yake kasancewa?
Na'am. To shi tsarkin hadafi nau'i biyu ne. Mu yi magana a kansa kafin mu je.
Akwai tsarki na hadathi asghar, akwai tsarki na hadathi akbar. Tsarki na hadathi asghar shine kaman fitan bawwali da bayan gida da ababe waɗanda suke sabbaba yin alwala. Shi kuma tsarki wanda yake hadathi akbar shine wanda yake kasancewa hanyar janaba ko ta hanyar jinin al'ada ko ta jinin biki. To dukkan su kafin mu je yin tsarkin za mu ji magana akan ruwan da za a yi tsarkin. Saboda haka wannan dukka ba su yiwuwa a yi su sai da nau'ukan tsarki kala biyu ko nau'uka abin da ya shafi ruwa kala biyu. Amma before nan akwai abin da ba mu yi bayanin sa ba saboda yanayi na lokaci yasa nake dan yin shi a taƙaice. Akwai tsarki ana yin sa da istinja'i, ana yin tsarki da istijmari. Duk da cewa malamai suna kiran istinja'i da nau'i na istijmari. Wato an ce istinja'i yashmalul istijmal. Istijmar. Saboda haka tsarki na istinja'i shine wanda za a ebi ruwa daga wasafawa na nau'ukan ruwa. Ruwa wanda yake sakakken ruwa, in an kalle shi za a kira shi da ruwa, ko da ko za a ce wani abu ya shige sa na dangin ababe mai tsarki. Kamar misali Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Fata ga wannan magana ne akan cewa ruwa tahur shine aslu. Saboda haka sai mu ce kenan ruwa ya kasu nau'i biyu. Akwai ma'un tahur, akwai ma'un najis. Akwai ruwa mai tsarki, akwai ruwa wanda ba ya da tsarki. Duk da cewa fuqaha'i sun ce akwai ma'un tahirun ghaira mutahhir, to a iya sallama wa wannan zance da wasu ka'idoji. Amma mu ɗauki ma'un tahur shine wanda yake mutlaqin ruwa, ruwan sama da ya zubo ko ruwan rijiya da ya fito, ko da ko ya canza saboda ƙasar wurin akwai fetur ko dangi na su kalanzir da makamantansu. Wannan sunan shi ma'un tahur. Ko ruwa na abin da ya shafi bohol ko ruwa na teku ko makamancin haka, ko da ko ruwan tekun ya canza saboda mutuwan dabbobi da suke cikin ruwan, saboda hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wannan ya nuna cewa ruwan ko da ya canza saboda wani abu da yake halittacce na cikinsa ya mutu ya sanya yana wari ko makamanci haka, sai dai ya zama ruwan an kyamace shi ta ɓangaren ƙazanta ko kyama, amma ɓangaren shari'a ma'un tahur ne, yana da tsarki, in ji Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai nau'i na biyu wanda shi ma tabi'i ne ga wani, shine ma'un tahur khalaqahu tahurun. Ruwa ne sakakke tsarkakakke, sai wani abu mai tsarki ya shige sa, dangin zuma, dangin tuwo, dangin zuban miya, dangin zuban kunu ko fura, ko kuma abin da ya shafi gumba ko makamancin haka. To wannan zai tashi daga sunan ruwa a lokacin da wani abu ya shiga cikinsa na wannan ababen masu tsarki da na ambata ko dangin makamantansu, har sabulu ya shiga. Idan ɗaya daga cikin waɗannan ababe da na ambato suka shiga cikin ruwa, sai aka cire su, sabulu ya faɗa aka ciro, sai aka sunsuna ruwan, sai aka ji yana kamshi kamshin sabulu, to har yanzu yana nan a ma'un tahur ɗinsa, za a yi tsarki da shi, domin abin da ya shiga ciki ba najasa bane. Ba najasa bane ya shiga cikinsa. Wannan canzawa in aka ce ba zai yi ba, to ana buƙatar nassi, domin aka ce abin da ya shafi al'aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Shari'a ana shar'antawa ne ko kuma a haramta da nassi na abin da ya shafi Qur'ani ko ijma'in malamai rahimahumullah. Saboda haka idan tuwo ya shiga cikin ko aka yi ɗumaman tuwo, matuƙar ruwan in an kalla za a ce wannan ruwa ne, amma kaman an sanya tuwo a cikinsa, ko ruwan nan yana ko ƙamshin tuwo, to kaga yana ƙamshin tahur ne. Domin in muka ce ba za a yi a nan wurin ba, to shikenan a lokacin da mai alwala ya yi wanka ya shafe jikinsa da mai mai ƙamshi, idan ya zo da ƙwaryan alwalarsa ya wanke hannunsa a gefe, watan kharija al'ina, wajen ƙwaryan alwalan ya wanke hannunsa sau uku, sai ya tsunduma hannunsa cikin ruwan. Idan ya ebo ruwan ya saka a baki, zai ji ruwan yana masa ƙamshi turare. Idan ya ebi ruwan ya wanke fuska, ya wanke hannu, ya ƙara tsundumawa ɗaya, biyu, uku, za a ga maiko maiko, damshi damshin wannan jikin nasa. To wancan in an ce mai ko wani abu in ya shiga an ga alama, ba an kira shi da sunan wannan abin da ya shiga ba, bai zama mai tsarki ba. To wannan ma na mai ƙwaryan alwalan, domin shi ma zai zama ba za a yi tsarki da shi ba kenan. Sai dangi na uku a gurguje kenan. Dangi na uku shi ma nau'i biyu ne, ɗayan yana da alaƙa da wannan. Mu fara da wanda yake da alaƙa da wannan, shine ruwan da aka sha aka rage. A ƙasar mu na taso na ga cewa in an sha za a ce ruwa an sha ne, ko kuma an zuba ruwan baki, ko kuma yara sun sa hannu. Ko da yara za su sa hannu cikin ruwan su yi ta wasa da shi har ya canza kala, to yaran ba najasa bane.
Idan babba ne, babban ba najasa ba ne. In kuma an sha an rage ne ko an yi numfashi, ruwan bai zama najasa ba. Can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yatanaffas fil ina'i bi abi huwa wa ummi salawatullahi salamu alaihi, ko kuma inda ya ce wala yatanaffas, kad ɗayan mu yayi numfashi a cikin ruwa, saboda akwai wasu ƙwayoyin cuta da mutum ke zubawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yana koyar da mu duniya ne da lahira don mu kasance a cikin waye a ilmance, kuma sannan shi likitan zuciya da gangan jiki ne, salawatullahi wa salamu alaihi. Misali, ya koyar da mu yin aswaki tare da kowane sallah, ya shajja'a, ya kwadaitar, ya koya mana yin aswaki lokacin tashi daga bacci, sallallahu alaihi wasallam. Sannan alwala ai da wankan janaba ai tsarki ne da tsafta. To shi ya sanya ya hana a yi wannan numfashin. Kenan illan ba na sa ruwan ya zama najasa ba ne, dan babu inda ya hana a yi alwala da ruwan da aka yi numfashi a cikinsa. Wannan sanya hannu kuma sai ya zama ya canza ne da najasa shine zai zama abin nan, saboda innal mu'mina ko innal muslima la yanjus, musulmi baya zama najasa dan an yi wasa da ruwa ko makamancin haka. A nan wata fa'ida kenan, ruwan da mutum zai iya yin wanka a cikin kwatarniya, a yi ma yaro wanka, a wanke masa jiki, wannan ruwan da ya zuba yana da kyau mu tattauna a kansa. A yi haƙuri ‘yan uwa, zan yi magana ne ƙwaya ɗaya saboda ana yin shi a kafan watsa labarai ne. Yana da kyau a ba mutane abin da shine inganci ba tare da kawo saɓani ba. Wannan ruwan da za a sa yaro a ɗarwaye masa jikinsa ba tare da sabulu ba ya zuba, to wannan ruwan shin me ya zama najasa ko ya zama mai tsarki? Yana nan a tsarki a ɓangaren yin tsarki, amma a ɓangaren ƙazanta wannan wani hukunci ne ko nan wani economizing ne Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Addinin Musulunci shi ya zo da tushen duk wani ilimi, shi ya zo da tushen duk wani wayewa. Muna gode ma Allah akan ni'imar Musulunci. Sai na ƙarshe. Na ƙarshe shine ruwan da najasa ta shiga cikinsa sai ta masa tasiri. Shi ma nau'i biyu ne. Akwai ruwan da najasa ta shiga amma ba tasiri. Yaro ne yana cikin fitsari, an aje ruwa a baho na wanka ne ko yanda ake ebo ruwa ne, wasu gidaje ba su da rijiya ko lokacin rani ko makamancin haka, ruwa ya kame. Yaro jinjiri ne ko makamancin haka, yana yin fitsari sai fitsarin tsir sai ya shiga cikin wannan kwatarniya ko wannan kasko ko wannan baho ko bokiti ko makamancin haka. Ana neman fitsarin sai aka rasa, aka sunsuna ruwan, babu zarnin fitsari. Sannan misali da wani ƙazami zai ɗanɗana sai bai ji wani ɗanɗano da kalan da fitsari yake yi ba, kuma launin bai canza ba. Kaga babu ɗaya daga cikin ukun da ya canza ruwan, to lam yazal ala aslihi, al aslu baqa'u ma kana alama kana, domin al yaqini la yazulu bishak. Ruwa an sami yaqinin baya da wari, bai canza ba, babu ɗanɗano, amma najasa ta shige shi, to ba a hukunci da shi. Ana hukunci ne akan abin da yake nan. Ba za a ce a gina shi under probability, ai maybe ruwan kaza, tunda ba a gan shi ba babu hukunci. Aka ce alhukumu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman, ka'ida ce usuliyya. Wato hukunci na cewa ruwa ya zama najasa sai in najasan ta shiga an ga ɗayan uku ya faru, ɗanɗano ko shaƙa ko launi, babu, to shikenan alhukum yaduru ma'a illati, ruwan yana nan a aslu, al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. To wanda kuma najasa ta shiga cikinsa ta yi tasiri, ɗayan uku, shaƙansa ko ɗanɗanansa ko launinsa, wannan ba sai an yi magana ba, ya zama najasa, ba za a yi ibada da shi ba, kuma a al'adance ma babu ƙazamin da zai yi amfani da shi. Wannan shine magana a taƙaice akan tsarki.
Malam, ya ake tsarkin nan?
Na to, tsarkin nau'i biyu ne shi ma dai. Addinin Musulunci wato komai baya shar'anta shi nau'i ɗaya. Alhamdulillah. Kaga aka ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kenan al-aslu isti'malul ma, wa inda al-adam inda al-bad wa inda al-adam idan yaqumu al-mubdil maqam al-mubdal idza ta'azzara al-asl kenan. Idza ta'azzara al-asl isaru ila badalihi, in ji malaman usulul fiqh, usulul shari'a. Saboda haka yanzu idan akwai ruwa to za a yi tsarki ne da ruwa. Tsarkin kuma nau'i biyu ne, akwai tsarki babba, akwai tsarki ƙarami, kamar yadda bayani ya gabata. Shi tsarkin ƙarami yanda za a yi sa, akan yi sa ababe guda biyu: akwai istinja'i, akwai istijmari. Bayanin mu na ɗazu da ne tsokaci. Shi istinja'i shine za a ebi ruwan ne a ɗayan siffan tsarkin nan da aka ba da, ruwan da mai tsarkin da aka wasafa a baya ko muka wasafa a baya, sai a ɗauke shi sai a tunkari bayi before a je wurin bayi inda akwai ƙazanta. Amma in irin bayika ne na gidaje, akwai alfarma wanda ana tsaftace shi, in ka je bakin bayin sai ka yi addu'a ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Da sunan Allah zan shiga, watan ana neman tallafin Allah da neman kariyarsa, ina neman tsari da Allah daga sharrin shedanu mazansu da matansu na aljanu ko makamantansu. Sai mutum ya sanya kafarsa ta hagu sai ya shiga cikin bayi. A lokacin da ya shiga zai fara tsugunnawa, sai ya cire al'auransa Ya cire abin da ya shafi watan tufafinsa kenan, ko wando ko makamancin haka. A lokacin da ya cire wannan, zai tsugunna, sai ya ɗauki ƙwaryan alwalarsa, sai ya sa ta ɓangaren dama maso baya, sai ya aje wannan ƙwarya. In a kulle take, a nan zai aje. In ma a buɗe yake, a nan zai aje. Sannan idan a buɗe yake, to zai wanke hannunsa sau uku a waje, ya karkata ya wanke hannayensa sau uku, sannan ya tsunduma su ciki, ya ɗebi ruwan bayan ya gama bawali ko bayan gida ya wanke. In kuma a kulle yake, hakan dai zai yi, zai wanke sau uku sannan ya fara. Me hikimar wankewa sau uku? Nan wani likitanci ne na Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wata ibada akwai likitanci a cikin ta wallahi. Aikin azumi ne, aikin haji ne, ba duk wani abu na shari'a za ga akwai likitanci a cikin ta. Yana wayar da duniya ne da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi bai koyar da mu diskin dari din tunani ba. Muna gode ma Allah akan ni'imar musulunci. Yasa wanda bai san musulunci ba, da zai karanci musulunci, a karantar da shi da gaske, wallahi sai ya musulunta da izinin Allah ta'ala. Sai dai uslubin karantarwar ne kowa da irin nashi. Allah ka sa mu dace. Mu dawo cikin maudu'i. To a lokacin da mutum ya kasance ya wanke hannunsa sau uku, shin a buɗe yake ƙwaryan ko a kulle yake? Sai ya ebo ya wanke al'auransa ko ya ɗarwaye al'auransa, in bawali ne, in bayan gida ne ya wanke. Haka in maziyi ne ko kuwa wadiyi, wanda za mu zo magana a kansu, to shi ma zai ɗarwaye su ne. In ya wanke ya ɗarwaye, shikenan sai ya ɗauki hannunsa sai ya goge a jikin turɓaya na bango, in bango ne. Alhamdulillah, yanzu an ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wa'annan abubuwan na ci gaban tun a lokacin sa. Akwai magarya ana wankewa da shi, nau'i na sabulu. Saboda haka akwai abubuwan da suna ɗaukan na abin da sinadaran da ƙasa take da shi, an yi su chemical da sauransu, za a wanke hannu ya wanku, shikenan. In babu kuma, irin gida ne na ƙauye ko irin namu na yaku bayi almajirai, sai mu goga a jikin bangon da yake na ƙasa, sai mu wanke hannayenmu, shikenan. A lokacin da muka zo fita, za mu ce ghufranaka bayan mun fita. Lokacin fita za mu fita da kafan dama, bayan mun fice daga ciki gaba ɗaya za mu ce gufranaka. Me ya sirrin cewa gufranaka? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahwalihi, dukkan lokutansa zikirin Allah ta'ala yake, ko dai na zuciya ko na gabbai, sallah kenan da sauransu, ko kuma na harshe, yawan zikirin Allah ta'ala. To mutum ya shiga bayi bai yi zikiri ba, wannan kuma buƙatar sa ce ba buƙatan Allah ba. Shi yasa in ya fito sai ya nemi gafaran Allah, dan yanzu ya yanke daga zikirin Allah ya shiga cikin wani abin da yake nasa, domin Allah ya halicci bawa ne dan ambatonsa gaba ɗaya da kuma bauta masa. Wannan shine a taƙaice. Wannan mun ji abin da ya shafi nau'i na tsarki ƙarami kenan. Na'am.
To malam, a taɓo mana kuma al-istijmar.
Na'am. So a shi al-istijmar, kafin mu je tsarki babba kenan, shine abin da ya kamata dama. Istijmari abin da ya shafi tsarki ne da nau'ukan ababe gama haka, dangin su ice ko katako a Hausan abin nan kenan ko a wannan yare, sannan dangin su ganyen abin da shafi bishiya busasshe ko makamancinsa, ko kuma dangin su dutse wanda yake tsarkakake. A yanzu sai mu ce dangin su toilet paper ko kuma wani tissue da za a iya katse bayan gida da shi. Wannan duka yana ɗaukan tsarki na istijmari a lokacin da idza ta'azzara al-aslu yusaru ila badalihi, an rasa ruwa kuma babu inda za a samu, sai da mashakka, watan sai da bakar wuya, ko lokacin ibada zai fita, to za a yi wannan istijmarin, shine a dangwale bawwalin har sai an ga babu. In so samu ne a yi witiri, watan uku, biyar, bakwai, tara, 11, gwargwadon yadda dai za a ɗige shi ya zama babu alaman bawalin. In bayan gida ne za a goge. Wannan shine a takaicen istijmari.
Malam, ko mata suna wannan istijmar?
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, ko kuma Allah ta'ala ya faɗa ya ce, anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Allah bai tauye aikin kowa daga cikin mu'minai, namiji ne ko mace. Sannan da faɗin Allah ta'ala cikin Suratul Ahzabi ya ce, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati. Ai shari'ar musulunci an yi shi maza da mata ne gaba ɗaya, babu bambanci wurin ibada ko neman ilimi. Wasu ababe ne aka bambance ɗa namiji da mace, wanda na jagoranci shi ma a wani babin, shi ma a wani babin ko makamancin haka. Wannan shine a taƙaice. Kuma da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata ƴan uwa ɗaya uba ɗayan maza ne, saboda haka shari'an nasu iri ɗaya ne. Akwai hadisi da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Ummu Salama ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam fi sitatin nisa, tsakiyar mata, ya masu lecture na mata, sai ta tashi ta ce, ya Rasulullah, Fa hal alal mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat? Annabi ce na'am, idha hiya ra'at al-ma'a, aw kama qala bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam alaihi. Tace ya mace ma in ta mafarki za ta yi wanka yanda ɗa namiji ke. Annabi ya ce in dai ta ga janaba ya fito, maniyi kenan, za ta yi wanka, domin shi ma in yi mafarki ya ga janaba yana wanka. Kin ga annisa'u shaqa'iqur rijal, hukuncin su iri ɗaya ne duka, ita ma za ta aikata. Allah nake roƙo ya ƙara mana jagora.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin malam da ya mana wannan karatu, sai kuma wanda ya ɗauka mun shirin, Salisu Umar Salinga, sai ni Mariya Alhassan Adam da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.